Tuni dai wakilan gwamnatin Amurka suka iso Najeriya kan tabbatar da kisan da ake kirarin ana yi wa Kiristoci. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, Nuhu Ribadu, ya tabbatar da isowarsu ƙasar.
Wani abu da za su samu, ko su sun san cewa ba gaskiya ba ne, domin abin nan ne da Bahaushe ke cewa maye fake da agana, wanda har fadar Paparoma ta fitar da sanarwa da kanshi shi Paparoma Leo ɗin a fadar mulkinsa ta Vatican ya fito fili ya ce kada wani ya ɗauka cewa musulmi na yawan kiristoci kisan gilla, ba gaskiya ba ne. Ya ce ibtila'in Najeriya da matsalolin kashe-kashe ya faɗa kan kowa, sai da wanda ibtila'in bai faɗa kan shi. Saboda haka dama wannan suna amfani da shi ne a matsayin wuƙar gindi, a matsayin wata hanya da za su auna biyayya ta hukumomin Najeriya. Duk abin da Trump ɗin nan yake magana, magana ce wanda yake akan kasuwar buƙatar tattalin arzikin ƙasa na Amurka. Ya za a yi tabbatar da alaƙar da take tsakanin Amerika da Najeriya ta tsaya akan turba. Amma ba wani maganar zargi, sun san ba haka ba ne, fakiya suke da guzuma domin su harbi kansa. A to ai babu, akwai data, akwai ƙididdiga wadda za a ce guri kaza ga lokaci kaza ga abin da ya faru ga inda ya faru. Musulmi ma kusan su aka fi kashe a irin rikice-rikicen da ake a arewacin Najeriya. Wannan garkuwa da mutanen akan suwa ya fi faruwa a arewacin Najeriya? Akan yan arewa musulmi, Hausa Fulani. Saboda haka wannan wani tunanin cewa wai nan ya fi faruwa, nan ya fi faruwa, wasu hanyoyi ne wanda Amurka suke bullo da shi saboda su cimma burinsu na san zuciya. Kuma shi Trump fakewa ya da wannan saboda ya san irin girman Najeriya da irin tasirin Najeriya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, wace hanya zai bi ya riƙe imanin shugabannin Najeriya, har aka yi barazanar kai hari wanda ba da gaske ake yi ba.